Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu 'yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Dan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwan ka na farko a wannan tasha ta mai albarka, da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa, wanda hakan zai ba da dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Sunana Mustapha Musa, ni ne mamallakin wannan tashar. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo, yanda za ka yi connecting na API zuwa website ɗinka. So wannan bidiyo na waɗanda suke da BT website ne ko kuma waɗanda suke so su yi mallaki BT website, ma'ana website da application na sayar da data. So mutane da yawa suna ƙorafi akan wasu API ɗin da suke amfani da shi, ma'ana inda suke sayan data yana da tsada ko kuma network ko ya ne da sauransu. So wannan shine dalilin da yasa na yi wannan bidiyon, saboda ka san hanyoyin da za ka bi ka yi adding na ainihin website duk da kake so ka dinga saro data, ko da ka je ka ga wani website wanda yake da sauƙi wanda kake so ka koma can da sayan data, kana so ka yi connecting da su. So insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku yi connecting da wannan website ɗin da kuke so ku yi connecting na site ɗinku da shi a matsayin API ku dinga sarar data. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu je kan aikin. Abin da za ka yi shine kawai ka shigo cikin cPanel naka. Da zaran ka shigo a wannan cPanel naka, abin da za ka yi na farko shine kawai ka nemo phpMyAdmin. Da zaran ka shigo a cikin phpMyAdmin, zai kawo ka inda database naka yake, gurin da kai uploading na SQL. So mun jira ya gama redirecting namu. So kun ga already zai buɗe kamar haka. Da zarar ya buɗe da kai kamar haka, ka tabbatar da wayanka yana a desktop site ne, kun ga ko? Wayana yana a desktop site ne. So da zarar ya zo da kai guri haka, idan kai zoom, abin da zaka fara yi shine ka fara yin taɓa database naka. Wannan shine database nawa. So zan shiga ciki. So kun ga na taɓa shi, ga yanan ya riga ya buɗe. So da na taɓa shi ya riga ya buɗe, ina zan shiga? Inda za ka shiga shine sai ka duba cikin wannan layi layin, ka duba ina API link. Ga API link nan. So wannan API link ɗin a ciki za ka shiga. So zaran ka taɓa API link ɗin, za ka ga ya buɗe ma guri kamar haka. Idan ka zo nan, za ka ga duka ga website nan wayanda kake sarar data a gurinsu. So kawai sai ka dibi wanne website ne, wanne link kake so ka canza ka aza wani. Misali, bari mu je cikin admin dashboard namu ku ga yadda cikin admin dashboard ɗinmu yake. So mu ɗan jira ya buɗe. Yawwa, so idan ka shigo admin dashboard naka, abinda za ka yi kawai za ka shigo dama cikin admin dashboard, kun san nan ne ake shiga. Nan ake shiga gurin API, inda ake connecting na API. So misali, idan ka shigo API naka, in ka zo ka taɓa nan inda option option na API suke, so za ka ga akwai option option ga su nan kamar haka waɗanda nake da su. So idan kana so cikin wannan akwai wanda baka da amfani da shi kake so ka canza, sai ka sa sabon API wanda za ka yi amfani da shi. Misali, yanzu ina so in canza wannan na maska, wannan na ina so in canza wannan ne na Top Up ne, shi nake so in canza, sai in sa sabon API da zan sa. So kawai abin da zan yi kawai zan shiga, zan zo nan inda na shiga. In ba ku manta ba, mun shigo cikin my PHP my admin. So kuma da muka zo PHP my admin, sai muka zo muka zaɓi API link. So gurin API link ɗin da muka zo haka, za ku ga ga wannan shine Top Up ɗin wanda nake so in canza, shine daga nan har zuwa nan duka shine. Za ku ga akwai API na wallet, airtime, data, cable, electricity, exam. So duka ga su nan, wa'annan su ne guda takwas ɗin nan, duka su nake so zan canza, su zan canza sai in sa sabon API da nake so na yi connecting da shi. So abin da za ka yi kawai shine za ka zo nan inda aka taɓa, inda aka rubuta edit, sai ka zo ka shiga edit. Da zaran ka shiga edit, za ka ga ga nan. In ka shiga edit, za ka ga ga nan, ga name nan. So sai in goge wannan name ɗin, sai ka goge wannan name ka sa sunan website ɗin da za ka sa. So yanzu ni Abba Pantami zan sa. So ko sai in sa Abba Pantami API. So ga nan ko. So kawai nan wannan link ɗin daga bakin nan shi zan goge, sai in sa link ɗin, sai in ɗauko link ɗina na Abba Pantami sai in sa. Misali, ga link ɗina nan na Abba Pantami.
Bari in goge login ɗin da ya shigo. So ga nan abbapantamiapi.com shine link ɗin. abbapantamiapi.com. So shine link ɗin. Kawai da zaran ka riga ka zo ka sa sunan, shikenan, ka riga ka gama. Kawai za ka zo ka taɓa go ɗin nan, ka yi saving. So haka za ka biyo su ɗaya bayan ɗaya, duka waɗanda suke da top up ɗin nan ko kuma waɗanda kake so ka canza. Kowanne kawai sai ka taɓa edit. In ka taɓa edit nan, ka zo ka rubuta sunan da kake so ka rubuta, Abba Pantami API. Nan kuma ka zo daga bakin .com ɗin nan ka goge, ka sa link ɗin sabon API ɗin da kake so ka sa, sai ka zo ka yi saving. So duka haka za ka zo ka yi. Haka za ka bi su har ka canza duka guda takwas ɗin, ka canza kowanne ya kasance ka canza shi, ka sa naka. So yanzu bari mu idan muka canza wannan, sai mu je mu yi connecting mu ga api.com go. So yanzu kai haka za ka yi har ka gama su gaba ɗaya. So da yake ni ina fara kuma bana son bidiyon ya yi tsawo, zan tsaya a nan. Kun ga misali, in ku duba za ku ga ga nan na canza wannan, na canza wannan, na canza wannan, saura wannan na cable da na cable TV da na electricity verify da electricity, sai kuma exam, su suka rage in ƙarasa canzawa. So haka za ka zo duka sauran, haka za ka canza su. Da zaran ka canza su, yanzu misali ne da gama canza, da zaran ka canza su ka koma can cikin API naka, in kai refresh za ka ga ya shigo, za ka ga wannan API ɗin da ka sa ya shigo. Yanzu misali in na duba, za ku ga nan Abba Pantami API, ga yanan ya shigo. So kawai sai in saita shi. Misali wallet na nawa nake so in sa? Wallet na uku. Ga wallet na uku nan ko, sai in rubuta mai Abba Pantami API. Sai in zo nan kuma in zaɓi Abba Pantami. Nan kuma secret key ɗina kawai na Abba Pantami zan zo in sa. So kai ma sai ka je cikin website ɗinka wanda kake so ka sa API da shi. Ni tunda wannan ne zan shigo. In dai website ɗin da zaka shigo za ka ga sample ɗin shi irin wannan ne, template ɗin shi irin wannan ne, to kai ma zaka shigo nan ne gurin developer. Ma'ana bancin ka riga ka musu magana sun mayar da kai API, sai ka zo kai copy na wannan. Wannan shine API key naka. Sai ka koma can ka yi pasting nashi. Sai ka yi pasting. Da ka yi pasting, sai ka yi saving. So in ka yi saving, in ka gama, ka riga ka gama connecting, in ka dawo za ka ga cewa balance ɗinka zai nuna. Bari mu dawo mu gani home page ɗinmu. So kun ga ga yanan Abba Pantami API, ga yanan kun ga balance ɗina ya riga ya nuna. In yanzu zan koma can, za ku ga cewa ina da lalle ina da balance na ₦1000 ne. Kun gani, ga yanan ko, ina da balance na ₦1000. So can ma, nan ma ga nan balance ɗina ya nuna. So shikenan, abin da kawai za ka yi shine za ka je cikin, abin da kawai za ka yi bancin ka riga ka gama saita balance ɗinka, za ka koma can cikin Abba Pantami, sai ka je, in ka zo kuma nan developer, za ka diba plan ID. Za ka ga in ka zo za ka ga plan ID ɗinsu tun daga nan. In ka yo ƙasa ka fara duba network ID. So kun ga network, tun daga network ID za ku ga MTN network ID ɗin shi 1 ne, Glo 2, 9 Mobile 3, Airtel 4. Saɓanin N3T data da za ku ga MTN 1, Airtel 2, Glo 3, 9 Mobile. So dole sai ka zo duk API nan ɗin nan da ka gani inda Abba Pantami ko kuma ko da wanne za ka aiki, wani dole plan ID ɗin nan sai ya kasance iri ɗaya. Misali in muka koma muka shiga website setting. So in muka shigo network ID, so dole za mu ga, sorry, za mu ga MTN ne, shi MTN already ko ina 1 ne. So idan muka zo muka shiga 9 Mobile, 9 Mobile Airtel nake so, Airtel kun ga nan 2 ne. So idan already na riga na canza API ne, zan koma can da aiki, to dole zan dibo can in gani API ɗinsu number nawa ne. Airtel ɗinsu number 4 ne, Airtel ɗinsu plan ID, network ID nashi. So kawai zan dawo duka, dole zan dawo waɗannan duka zan maida su number 4, number 4. Kun ga kamar wannan nan Airtel ɗin da na saita shi da wani website ne nake sayan kati BTO. So kun ga plan ID ɗin shi, shi ma haka ne. So haka ƙila in ya kasance ƙila API ɗin da ka azo kana so kawai data Airtel zaka dinga saye gurin su. So kawai iya gurin Airtel SM, iya gurin Airtel corporate ID ɗin nan kawai zaka canza, sai ka maida shi na kalan nasu. So haka zaka yi. Haka kuma bancin ka gama saita wannan kuma, Za ka zo gurin network management, ko kuma in ka zo gurin data plan, ga nan data plan ɗina, za ku ga nan. So za ku ga nan kuma akwai plan ID. So hakan ma wannan plan ID, kowanne plan ID sai kowanne network sai ka duba shi. Misali, in na zo wannan MTN Corporate ɗin nan, tun daga ma MTN, tun daga ma SME 500 MB, za ku ga plan ID 1, price 128. So in na shigo ga nan, so dole za ka je can cikin Abba Pantami data, kai ma ga MTN SME nawa ne plan ID nata, 500 MB na MTN SME za ka duba. So wannan wani iri kun ga 500 MB na MTN SME. So plan ID dai za mu fara duba. Za ku ga plan, za ku fara da data ID. Wannan data ID ga nan kowanne. Yanzu misali wannan na saman nan MTN ne, ga SME ce, MTN 1 gig 255. To dole za ka koma, za ka duba plan ID ɗin nan, sai ka koma can cikin wannan naka, cikin website naka. Yanzu ga MTN, ga 1 gig nan. To amma kun ga nan plan ID ɗin shi 2 ne. To dole in naje nan plan ID ɗin shi 2 ne ga ya. So dole in naje zan canza shi in mai da shi 7 kamar yadda na gan shi can, idan da su zan dinga sayan data. So haka dole sai ka bancin ka canza wannan, dole sai ka dawo kuma ka caccanza plan ID da ko ina da ko ina, ya kasance plan ID ɗinka ya kasance irin na website ɗinsu. Sannan wannan shi zai baka damar ka dinga sayan data da su automatic automatic, kamar yadda ya kasance ka canza API ka koma saran data gurin su. So ko ba wannan ba, kowanne website idan kana so ka dinga saran data gurin su, shine hanyar da zaka bi. So insha Allahu, da fatan kun riga kun fahimci bayanin da na yi. So ɗan uwa, ina roƙon ku da idan wannan bidiyon ya burge ku, ku yi mana liking kuma ku yi comment, sannan ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Mun gode sosai, mu haɗu a bidiyo na gaba. Kuma idan baka yi mana subscribe ba, kada ka manta ka yi mana subscribe, ka danna alaman ƙararrawa domin a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Wassalam.